Anya mai gida, kana ga wayannan za su zo kuwa? Har yanzu na kama ba suna nema fa su bata mana lokaci ba.
Ba kasafai nake amsa gayyata irin wannan ba. Me dalilin kira na nan?
Alhaji Mudi, ko kuma in ce Mudi, na kira ka nan ne domin in nuna maka hanyar da za ka bi rayuwarka ta yi tsayi.
Ba na buƙatar shawara daga gare ka domin inganta rayuwata.
Ba shawara ba ce, wannan kashedi ne mai tsauri, domin zan iya raba alaƙar da take tsakanin huhunka da iska matuƙar baka ɗauki kashedin ba.
Alhaji Mudi baya cikin irin mutanen da barazana ta yi tasiri a kansu.
Haka zalika Osi baya yin barazana, mu tabbas sai ya aikata abin da ya faɗa.
Lokaci ya fi komai muhimmanci a gare ni. Ka faɗa abin da kake so, ko cikin minti 5 in bar wajen nan.
Mudi, ya kamata ka san gabas da yamma, kudu da arewa duk tawa ce. Don haka na fi ka duk wani abu da kake tunani. Don haka ka kiyaye shiga gonata, domin na samu labari wasu daga cikin yarinka suna shiga ta.
Babu wanda ya sai kafa min shinge a garin nan. Duk inda na ga dama zan sa kafa ta in shiga. Relax.
Sauke, sauke bindigogin. Ina so ka san mara lafiya shi ya san inda yake mar ciwo. Likita sai dai ya karɓi bayani ya bada magani. Don haka yawan motsinka, yawan martanin da zaka fuskanta.
John, ba a kau da abokin gaba a wannan yanayin da ake ciki. Ka lura ko masu buga ƙwallon ƙafa ba sa bugawa sai da abokan hamayya.
Ai mai gida, za su iya haifar mana da matsala.
Babu wata matsalar da in ina wajen ba za ta gudu ba. Duk matsalar da ka sani idan na zo wajen, ta bar wajen.
Ka bani dama in kawar da su tun kafin su haifar mana da matsala, mai gida.
Kwantar da hankalinka. Na san idan kana kusa da ni babu wani abu da zai faru. Ka san menene? Shi yasa na sa maka suna da Fearless John.
Na gode, baba.
John! Karbi wannan. Na san zai maka amfani.
Na gode, baba.
Amma ka sani, ka kwana da shirin kaya na zuwa nan ba da daɗewa ba.
Shikenan, baba.
Ka je gida, na sallame ka.
LJ, let's go. Welcome.
Nan kuma ina ka kawo ni?
Nan gidana ne. Na gaya miki yamma ta yi. Idan kika fita a cikin unguwan nan za ki iya samun matsala.
Gaskiya kwana gida ɗaya da namijin da ban sani ba shine matsalar.
Sunana Isa Musa, amma an fi sani na da John.
John kuma? Sai ka ce a garin Arna?
John tana nufin Yunus ne da Hausa. Sunan ne kawai da wani yare, amma ba addini ba ne. Za ki iya shigowa in kin gama shawara da zuciyarki.
Cikin wannan ɗakin ki kwanta. Akwai gado da toilet a cikinsa. Kuma a cikin fridge ɗin nan akwai lemo da cake. Sai ki ɗauka ki ci. Alo? Mai gida? Eh, a'a mai gida, wallahi bacci ne kwashe ni wallahi. Ok mai gida. Ga nan zuwa, amma so nake da an ɗan shiga ɗan yi wanka an karya sai yanzu. To shikenan mai gida, an gama, ga nan zuwa yanzu. Ga nan zuwa mai gida.
Ya ba zan iya zama a gidan nan ba. Tun da nake ni a rayuwata ban taɓa ganin mutum ɗan giya ido da ido irin wannan mutumin ba. Ban taɓa gani ba. Akan wani dalili? Wallahi ba abin da zai sa in zauna a cikin gidan nan. Cabbi ka. Akan me? Akan wani dalili? Eh, wallahi ba abin da zai sa in ci gaba da zama a cikin gidan nan. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na gode da share gida da kike min. Na gode da share gida da kike min. Ga wannan kuɗin nan na ajiye miki da ɗan makullin. Idan za ki zauna a gidan ki ci abinci da su, idan kuma za ki tafi za ki iya yin kuɗin mota tare da su. Amma ina buƙatar idan kin kulle min gidan ki jefa min ɗan makullin ta bayan katanga. Na gode, sai an jima.
LJ.
Yes, boss.
Dole sai mun dinga amfani da lokacinmu domin cin nasarar abubuwan da muke na harkokinmu. Amma Alhaji Mudi ya sa mana ido ga harkokinmu. But I know how to deal with it. I know.
Baba, ba na tunanin yana ɗaya daga cikin matsalarmu. A yanzu ma idan ka bani dama, na rantse ba zai ƙara kwana a duniya ba, baba.
John, I have said it time without number. Rayuwa da abokin gaba yana da matuƙar amfani. Kasancewarsa a ɗaya ɓangaren zai ƙara maka zumma da kuma karsashi. Amma idan babu shi, za ka zama malalaci.
Boss, if that is the problem, why can't you allow me to eliminate him?
LJ, ba shi kaɗai ba ne abokin gabar da na bawa dama. Akwai wani ma a cikin gidan nan. Amma shi bai san kanshi ba, bai sani ba.
You mean a cikinmu?
Yes. Kaya yana nan a store, sai a je a san yadda za su yi da shi. Zan shiga daga ciki.
Shikenan baba, abin da kace a shi za a yi. Kai da kai da kai da kai ku tashi mu. Mu je kai ma.
A cikinmu?